Kwana-kwanan nan aka yi ambaliya a Maiduguri. Wani daga cikin manyan malaman Maiduguri yake faɗa, yace akwai mutumin da wajen shekararsa 47 yana hauka. Yace amma ambaliyar nan sai ya warke. Mahaukatan da suka warke a Maiduguri bayan wannan ambaliya, Allah kaɗai ya sani. Kun san da bincike bincike aka gane binne-binnen tsafi ne da aka yi a makabarta. Da ruwan ya shiga makabarta ya rinka haƙe kaburburan, yana tono binne-binnen, sai ga mahaukata suna warkewa. Ba ku san sanadiyar mahaukaci ɗaya sai Allah ya kifar da gari ba, wanda zaluntarsa aka yi aka raba shi da hankalinsa, bai ji ba bai gani ba? Ba ku san sanadiyar waɗannan mutanen da aka yi musu tsafi aka bubbinne a kabari Allah zai iya aiko da ambaliyar don ya warkar da su ba? Yanzu mutane nawa ne na kasassu wanda aka neme su aka rasa? In ban manta ba, zaɓen 2011, da yawan ku in za ku riƙe, in za ku tuna, kun ji wani mutum mai kusumbi a Bacirawa yana tsayawa a wani gidan mai yana neman bara. Ashe masu tsafi suna kallonsa suna tama masa. An bi shi, an san har gidansu. Ƙarfe 2n dare suka zo gidansu suka haura. Iyayensa sun riƙe shi, su ma sun riƙe, suna fuzga suka tafi da shi. Har yau ba a sake ganinsa ba. Matsafa su suke cewa aje a samo zabiya, aje a samo nakasashen mutum, aje a samo sabuwar jinjiri sabon haihuwa, aje a samo budurwar da bata taɓa sanin ɗa namiji ba dan a yanki farjinta. To waɗannan rawukan da matsafa suke sawa a kashe, tun da farko suna sa a kashe dabbobi, su sa a yanka kaza mai wake-wake, mai kaza mai kaza, sai a fara haurawa dabbobin dawa, sai a ce a yanka biri, a yanka kura, a yanka zaki, ko a rinka sawa ana yanka dabbobin na gida ta baya a tsallaka, ba dan a ci ba, abin ne. Daga haka haka har za a fara shigowa cikin 'yan adam. Da haka wannan shine abin da shari'ar musulunci ta lura da shi, ta sa a kashe matsafi, domin matsafi makashi ne. Shi makashin ka in baka kashe shi ba zai kashe ka. To wannan ita ce ka'ida, ita ce abin da addinin musulunci ya hango. Da haka shi yasa wannan sahabi Jundab ibn Ka'ab al-Azdi yace yadda ake wa matsafa in an kama su kashe su ake yi. Kuma wannan magana ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari daga Bajala dan Abada, Allah ya kara masa yadda, yace lokacin da Umar yake shugaban ƙasa ya rubuta sakula ya tura wa duk gwamnoninsa, yace aniqtulu kulla sahirin wa sahira, duk inda kuka kama matsafi namiji ko mace kashe shi za ku yi, ku daina ƙyale su. Wata rana Umar ya wuce ta kasuwa, ya ga mai wasa da irin maciji ko duna na kogo ake cewa, irin ƙananan matsafan nan da suke yaudaran mutane, su zo kila su yi wasa da maciji a ƙarshe su koma ba da tsafi, ko su yi wasa da kaza a ƙarshe su koma ba da tsafi. Umar da ya kewaya ya kewaya, da ya zare takobi ya bi ta bayansa sai ya cire masa kai, yace haddu sahiri qatlun bisai. Haka ake wa matsafi. To amma abin takaici a yau matsafa a ƙasashen mu sun zama su ne malaman akalla. Ba wannan ne yafi haɗari ba. Wallahi abin da yafi takaici, ku shiga lungunan mu a garin Kano, za ku tarar masallatan mu na cikin unguwa mafi yawan limaman su matsafa ne. Saboda gidadancin mu da rashin sanin addinin mu, abin da muka ɗauka quality na limanci kawai, musamman masallacin unguwa, in dai kana nan zaune gari banza baka da abin yi, to kai ne lima, baka da sana'a, baka zuwa ko ina. To da yawan matsafan nan, bokayen nan da suke keɓancewa da matayenku idan kun tafi kasuwa ko kun tafi wajen aiki, sai su zo su rabu da masallaci, sai a danka musu mukullin masallaci. Ai da azhar yana nan ya gama duba dubansa, sai a tada sallah sai ya zo yayi. To shi ma ba musulmi bane, ballantana wanda ya bi shi sallah. Kafiri ne, arne ne, babu sallah a gare shi. Da haka mutane su yi hattara, ku koma masallatan unguwarku, ku gyara masallatanku. Allah ya nuna muku su cikin sauƙi, za ku iya gane su. Ga fastoci nan na shehunnai a jikin shagunansu, a jikin motocinsu, wanda mafi yawancin shehunnan nan da wannan suka zo suka jam hankalin mutane. Ba sallah suka zo suka koya wa mutane ba, ba tsarki ba, ba alwala ba, asararu suka zo suka bayar, tsafi suka rinƙa wa al'umma. Su je makabarta kaza su yi magana a ce an ji na kabari ya amsa. Kai mahaukacin ina ne na kabari zai amsa? Inna ma yastajibu allazina yasma'una wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un. Ubangiji ya ce kadai masu ji su suke amsawa, matattu ka sai dai lahira Allah ya tashe su. Amma wani ya zo ya wa mamaci magana ka amsa, manzo ya amsa. Manzo Allah fa ranar da yayi yaƙin Badar ya kashe mutum 70 cikin kafiran Makka, ya jefa a rijiya, sai ya zo gindin rijiyar yana kiran sunan su, wane wane dan wane jikan wane, abinda na gaya maka game da Allah ka tarar gaskiya ne?
Wane dan wane jikan wane, abin da na gaya maka game da Allah ka tarar gaskiya ne. Sai Umar ya ce da Annabi, ya kake musu magana bayan mushe ne ba sa ji? Sai Annabi ya ce suna ji, amsa ne ba za su yi ba. Gawa bai amsa wa Annabi ba sai amsa wa shehu, saboda kai mahaukacin ina ne? To wannan shine. Da haka ku gane cikin sauƙi Allah ya nuna muku, amma rashin kai hankali kusa, rashin sanin addini ya sa mutane suna rayuwa ta ka, suna wa rayuwa ta bankaura ba su sani ba. Allah ya tsare mu. Kwana-kwanan nan aka yi ambaliya a Maiduguri. Wani daga cikin manyan malaman Maiduguri yake faɗa, ya ce akwai mutumin da wajen shekararsa 47 yana hauka. Yace amma ambaliyan nan sai ya warke. Mahaukatan da suka warke a Maiduguri bayan wannan ambaliya Allah kaɗai ya sani. Kun san da bincike bincike aka gane binne-binnen tsafi ne da aka yi a makabarta. Da ruwan ya shiga makabarta ya rinka haƙe kaburburan yana tono binne-binnen, sai ga mahaukata suna warkewa. Ba ku san sanadiyar mahaukaci ɗaya sai Allah ya kifar da gari ba, wanda zaluntarsa aka yi aka raba shi da hankalinsa bai ji ba bai gani ba. Ba ku san sanadiyar waɗannan mutanen da aka yi musu tsafi aka bubbinne a kabari Allah zai iya aiko da ambaliyar don ya warkar da su ba. Yanzu mutane nawa ne na kasassu wanda aka neme su aka rasa? In ban manta ba, zaɓen 2011, da yawan ku in za ku riƙe, in za ku tuna kun ji wani mutum mai kusumbi a Bacirawa yana tsayawa a wani gidan mai yana neman bara. Ashe masu tsafi suna kallonsa suna tama masa. An bi shi an san har gidansu. Ƙarfe 2n dare suka zo gidansu suka haura. Iyayensa sun riƙe shi, su ma sun riƙe suna fuzga suka tafi da shi. Har yau ba a sake ganinsa ba. Matsafa su suke cewa aje a samo zabiya, aje a samo nakasashen mutum, aje a samo sabuwar jinjiri sabon haihuwa, aje a samo budurwar da bata taɓa sanin ɗa namiji ba dan a yanki farjinta. To waɗannan rawukan da matsafa suke sawa a kashe, tun da farko suna sa a kashe dabbobi, su sa a yanka kaza mai wake-wake, mai kaza mai kaza, sai a fara haurawa dabbobin dawa, sai a ce a yanka biri, a yanka kura, a yanka zaki, ko a rinka sawa ana yanka dabbobin na gida ta baya a tsallaka ba dan a ci ba abin ne. Daga haka haka har za a fara shigowa cikin 'yan adam. Da haka wannan shine abin da shari'ar musulunci ta lura da shi, ta sa a kashe matsafi, domin matsafi makashi ne. Shi makashinka in baka kashe shi ba zai kashe ka. To wannan ita ce ka'ida, ita ce abin da addinin musulunci ya hango. Da haka shi yasa wannan sahabi Jundab ibn Ka'ab al-Azdi ya ce yadda ake wa matsafa in an kama su kashe su ake yi. Kuma wannan magana ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari daga Bajala dan Abada, Allah ya kara masa yadda, ya ce lokacin da Umar yake shugaban ƙasa ya rubuta sakula ya tura wa duk gwamnoninsa, ya ce aniqtulu kulla sahirin wa sahira, duk inda kuka kama matsafi namiji ko mace kashe shi za ku yi, ku daina ƙyale su. Wata rana Umar ya wuce ta kasuwa ya ga mai wasa da irin maciji ko duna na kogo ake cewa, irin ƙananan matsafan nan da suke yaudaran mutane, su zo kila su yi wasa da maciji a ƙarshe su koma ba da tsafi, ko su yi wasa da kaza a ƙarshe su koma ba da tsafi. Umar da ya kewaya ya kewaya, da ya zare takobi ya bi ta bayansa sai ya cire masa kai, ya ce haddu sahiri qatlun bisai. Haka ake wa matsafi. To amma abin takaici a yau matsafa a ƙasashenmu sun zama su ne malaman akalla. Ba wannan ne yafi haɗari ba. Wallahi abin da yafi takaici, ku shiga lungunan mu a garin Kano za ku tarar masallatan mu na cikin unguwa mafi yawan limaman su matsafa ne. Saboda gidadancin mu da rashin sanin addinin mu, abin da muka ɗauka quality na limanci kawai, musamman masallacin unguwa, in dai kana nan zaune gari banza baka da abin yi, to kai ne lima. Baka da sana'a, baka zuwa ko ina. To da yawan matsafan nan, bokayen nan da suke keɓancewa da matayenku idan kun tafi kasuwa ko kun tafi wajen aiki, sai su zo su rabu da masallaci, sai a danka musu mukullin masallaci. Ai da azhar yana nan ya gama duba dubansa, sai a tada sallah sai ya zo yayi. To shi ma ba musulmi ba ne, ballantana wanda ya bi shi sallah. Kafiri ne, arne ne, babu sallah a gare shi. Da haka mutane su yi hattara, ku koma masallatan unguwarku, ku gyara masallatanku. Allah ya nuna muku su cikin sauƙi, za ku iya gane su. Ga fastoci nan na shehunnai a jikin shagunansu, a jikin motocinsu, wanda mafi yawancin shehunnan nan da wannan suka zo suka jam hankalin mutane. Ba sallah suka zo suka koya wa mutane ba, ba tsarki ba, ba alwala ba, asararu suka zo suka bayar, tsafi suka rinƙa wa al'umma. Su je makabarta kaza su yi magana a ce an ji na kabari ya amsa.
Kai mahaukacin ina ne na kabari zai amsa? Inna ma yastajibu allazina yasma'una wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un. Ubangiji ya ce kadai masu ji su suke amsawa, matattu ka sai dai lahira Allah ya tashe su. Amma wani ya zo ya mamaci magana ka amsa, manzo ya amsa. Manzo Allah fa ranar da yayi yaƙin Badar ya kashe mutum 70 cikin kafiran Makka, ya jefa a rijiya, sai ya zo gindin rijiyar yana kiran sunan su: wane wane dan wane jikan wane, abin da na gaya maka game da Allah ka tarar gaskiya ne? Wane dan wane jikan wane, abin da na gaya maka game da Allah ka tarar gaskiya ne? Sai Umar ya ce da Annabi, ya kake musu magana bayan mushe ne ba sa ji? Sai Annabi ya ce suna ji, amsa ne ba za su yi ba. Gawa bai amsa wa Annabi ba sai amsa wa shehu, saboda kai mahaukacin ina ne? To wannan shine. Da haka ku gane cikin sauƙi Allah ya nuna muku, amma rashin kai hankali kusa, rashin sanin addini ya sa mutane suna rayuwa ta ka, suna wa rayuwa ta bankaura ba su sani ba. Allah ya tsare mu. Kwana-kwanan nan aka yi ambaliya a Maiduguri. Wani daga cikin manyan malaman Maiduguri yake faɗa, ya ce akwai mutumin da wajen shekararsa 47 yana hauka, ya ce amma ambaliyan nan sai ya warke. Mahaukatan da suka warke a Maiduguri bayan wannan ambaliya Allah kaɗai ya sani. Kun san da bincike bincike aka gane binne-binnen tsafi ne da aka yi a makabarta. Da ruwan ya shiga makabarta ya rinka haƙe kaburburan yana tono binne-binnen, sai ga mahaukata suna warkewa. Ba ku san sanadiyar mahaukaci ɗaya sai Allah ya kifar da gari ba, wanda zaluntarsa aka yi aka raba shi da hankalinsa bai ji ba bai gani ba? Ba ku san sanadiyar waɗannan mutanen da aka yi musu tsafi aka bubbinne a kabari Allah zai iya aiko da ambaliyar don ya warkar da su ba? Yanzu mutane nawa ne na kasassu wanda aka neme su aka rasa? In ban manta ba, zaɓen 2011, da yawan ku in za ku riƙe, in za ku tuna kun ji wani mutum mai kusumbi a Bacirawa yana tsayawa a wani gidan mai yana neman bara. Ashe masu tsafi suna kallonsa suna tama masa. An bi shi an san har gidansu. Ƙarfe 2n dare suka zo gidansu suka haura. Iyayensa sun riƙe shi, su ma sun riƙe, suna fuzga suka tafi da shi. Har yau ba a sake ganinsa ba. Matsafa su suke cewa aje a samo zabiya, aje a samo nakasashen mutum, aje a samo sabuwar jinjiri sabon haihuwa, aje a samo budurwar da bata taɓa sanin ɗa namiji ba dan a yanki farjinta. To waɗannan rawukan da matsafa suke sawa a kashe, tun da farko suna sa a kashe dabbobi, su sa a yanka kaza mai wake-wake, mai kaza mai kaza, sai a fara haurawa dabbobin dawa, sai a ce a yanka biri, a yanka kura, a yanka zaki, ko a rinka sawa ana yanka dabbobin na gida ta baya a tsallaka ba dan a ci ba, abin ne. Daga haka haka har za a fara shigowa cikin 'yan adam. Da haka wannan shine abin da shari'ar musulunci ta lura da shi, ta sa a kashe matsafi, domin matsafi makashi ne. Shi makashin ka in baka kashe shi ba zai kashe ka. To wannan ita ce ka'ida, ita ce abin da addinin musulunci ya hango. Da haka shi yasa wannan sahabi Jundab ibn Ka'ab al-Azdi ya ce yadda ake wa matsafa in an kama su kashe su ake yi. Kuma wannan magana ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari daga Bajala dan Abada, Allah ya kara masa yadda, ya ce lokacin da Umar yake shugaban ƙasa ya rubuta sakula ya tura wa duk gwamnoninsa, ya ce aniqtulu kulla sahirin wa sahira, duk inda kuka kama matsafi namiji ko mace kashe shi za ku yi, ku daina ƙyale su. Wata rana Umar ya wuce ta kasuwa ya ga mai wasa da irin maciji ko duna na kogo ake cewa, irin ƙananan matsafan nan da suke yaudaran mutane, su zo kila su yi wasa da maciji a ƙarshe su koma ba da tsafi, ko su yi wasa da kaza a ƙarshe su koma ba da tsafi. Umar da ya kewaya ya kewaya, da ya zare takobi ya bi ta bayansa sai ya cire masa kai, ya ce haddu sahiri qatlun bisai. Haka ake wa matsafi. To amma abin takaici a yau matsafa a ƙasashenmu sun zama su ne malaman akalla. Ba wannan ne ya fi haɗari ba. Wallahi abin da ya fi takaici, ku shiga lungunan mu a garin Kano za ku tarar masallatan mu na cikin unguwa mafi yawan limaman su matsafa ne. Saboda gidadancin mu da rashin sanin addinin mu, abin da muka ɗauka quality na limanci kawai, musamman masallacin unguwa, in dai kana nan zaune gari banza baka da abin yi, to kai ne lima, baka da sana'a, baka zuwa ko ina. To da yawan matsafan nan, bokayen nan da suke keɓancewa da matayenku idan kun tafi kasuwa ko kun tafi wajen aiki, sai su zo su rabu da masallaci, sai a danka musu mukullin masallaci. Ai da azhar yana nan ya gama duba dubansa, sai a tada sallah sai ya zo yayi. To shi ma ba musulmi ba ne, ballantana wanda ya bi shi sallah. Kafiri ne, arne ne, babu sallah a gare shi.
Da haka mutane su yi hattara, ku koma masallatan unguwarku, ku gyara masallatanku. Allah ya nuna muku su cikin sauƙi, za ku iya gane su. Ga fastoci nan na shehunnai a jikin shagunansu, a jikin motocinsu, wanda mafi yawancin shehunnan nan da wannan suka zo suka jam hankalin mutane. Ba sallah suka zo suka koya wa mutane ba, ba tsarki ba, ba alwala ba, asararu suka zo suka bayar, tsafi suka rinƙa wa al'umma. Su je makabarta kaza su yi magana, a ce an ji na kabari ya amsa. Kai mahaukacin ina ne na kabari zai amsa? Inna ma yastajibu allazina yasma'una wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un. Ubangiji ya ce kadai masu ji su suke amsawa, matattu ka sai dai lahira Allah ya tashe su. Amma wani ya zo ya wa mamaci magana ka amsa, manzo ya amsa. Manzo Allah fa ranar da yayi yaƙin Badar ya kashe mutum 70 cikin kafiran Makka, ya jefa a rijiya, sai ya zo gindin rijiyar yana kiran sunan su: wane wane dan wane jikan wane, abin da na gaya maka game da Allah ka tarar gaskiya ne? Wane dan wane jikan wane, abin da na gaya maka game da Allah ka tarar gaskiya ne? Sai Umar ya ce da Annabi, ya kake musu magana bayan mushe ne ba sa ji? Sai Annabi ya ce suna ji, amsa ne ba za su yi ba. Gawa bai amsa wa Annabi ba, sai amsa wa shehu. Saboda kai mahaukacin ina ne? To wannan shine. Da haka ku gane cikin sauƙi Allah ya nuna muku, amma rashin kai hankali kusa, rashin sanin addini ya sa mutane suna rayuwa ta ka, suna wa rayuwa ta bankaura, ba su sani ba. Allah ya tsare mu.